Masu. Mutum da ya saci ₦5 sai a kashe shi. To wannan abun ba daidai ba ne. Ko ya ɗau tumbi ko akuya ko wani abu mai kama da haka. Ɓarawo daban, ɗan fashi daban. Don haka mai kisa shi ake kashewa. Shine Allah zai bayani, ya ce inna ma kawai jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙa Allah da manzansa. Don haka ɗan fashi yana yaƙa Allah ne da annabi. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna aiki a bayan ƙasa na ɓanna. To in aka kama ɗan fashi mai kisa, ayyu qattalu, Allah ya ce ko dai ku kashe su. An ba ku dama guda huɗu, za mu ji ta. Kuma shi kisan hukuma ke yi, musan wannan, saboda ita rayuwa tun da Allah ya yi ta, Allah ya tsara hukuma, sai da hukuma ake rayuwa mai kyau.
Kullum ja'alna minkum shari'a.
Eh, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Don haka kowace al'umma mun sanya musu shari'a da kuma tsarin da ake shari'a. Don haka duk al'ummar da ba jagoranci tare da ita, to za ta yi mummunar rayuwa. Yanzu in ba hukuma, ba mai sami wannan zaman da muke ba. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wato hukuma dama guda huɗu ga 'yan fashi. Allah ce ko dai ku kashe su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce au yusallabu, ko kuma ku tsire su, shi ma tsire wai kisa ne. Au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma ku yanke hannayensu da ƙafafuwansu saɓani. In an yanke ƙafar dama sai a yanke hannun hagu. Kaga mun samu hukunci uku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce auyun fau min al-ardi, ko kuma ku fautar da su a ban ƙasa. Don haka a ɗauke su a kai su inda ɗan adam bai isa ya rayu ba, kama a kai su jamhuriyar Nijar, can arewacin Agadas, wurin Sahara, ba ruwa, ba icce, ba komi. Kishirwa mana iya kashe mutum ko da yana da abincin, tunda ba ruwa. Arewacin Agadas da an je can dama yashi ne kawai, Sahara ce iya idanka. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika lahum khizyun fid dunya, wancan wulaƙanci ne gare su tun duniya su yan fashi. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma gare su ranar tashin kiyama suna da babbar azaba. Allah shi kare mu.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah na son bayi. Kaji, illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka tuba da fashi kahin ku samu iko a kansu. Don haka ɗan fashi ya kashe mutane bai san adadi ba, kahin hukuma ta kama shi sai ce ya tuba. To Allah ya yarda su ne kaɗai ba za a yi masu wannan hukuncin ba.
Nan ake sasanci.
Eh, shine illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba da fashi, min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku samu ikon kama su. Fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Allah ya ce ku sani lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasilata, wato ku nemi tsani wurin Allah, shine tsanin shiga aljanna. Wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi a cikin hanya Allah, la'allakum tuflihuna, cewa ku samu babban rabo.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da dai duk abin da ke kan ƙasa nasu ne. Ya ce wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin shi tare da shi, liyabtadu bihi min azabi yawmil qiyamati, dan su nemi fansar kansu daga azabar ranar tashin kiyama, a ce sun ba Allah wannan duki. Ya ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Walahum azabun alim, gare su akwai azaba mai radadi. Allah shi kare mu.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Allah ya ce yuriduna ay yakhruju minan nari.
Wato ‘yan wuta suna son su fita daga cikin wuta, wa ma hum bi kharijina minha, su ba su zamo masu hita daga cikin wuta ba. Walahum azabun muqim, gare su akwai azaba dawwamamma.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
To can baya Allah ya kawo hukuncin da ake ma 'yan fashi da makami. To nan kuma ga hukuncin ɓarawo mai sata tumbi ko akuya ko mai laluban aljihu, wanda shi da bai da makami, shi manufa te kawai ya ɗau abinka a ɓoye ya tahiya te, shi bai ma san a ji motsi. Dan dai ɓarawo ne da ya ji motsi ƙarawa zai gaba, shi a ɓoye yake zuwa ya abin shi te. To shine Allah ya ce wasariqu, idan an samu ɓarawo namiji, wasariqatu da ɓarauniya mace, to faqada'u aydiyahuma, Allah ya ce ku yanke hannuwansu. Don haka ɓarawo hannun shi ake yankewa, ko ɓarauniya mace hannu ɗaya ake yankewa. Sai Allah ya ce jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, wannan sakamako ne game da abin da suka aikata na laifi, kuma nakalan min Allah, azaba ce ta lura wadda ta zo musu daga Allah. Da kaga mutum da hannu ɗaya to ka san ɓarawo ne kawai in ana hukuncin shi. Sa aka ce azaba ce ta lura wadda ta zo musu daga wurin Allah, shine nakalan da. Wallahu azizun, Allah mabuwayin sarki ne, hakimin kuma hukunci. Yace
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce faman taba min ba'di zulmihi, wanda duk ya tuba bayan zaluncin shi da ya cuci wani ya kwaro wancan. Jama'a, addinin Qur'ani ba addini mai sauƙi kamata shi. Fa addinin littahi ina tabbatar ma ko naira 10 ka taba sata da waya ka tai aljanna dan ka tuba, saboda sun ce haƙƙin Allah daban na mutane daban suka ce. Don haka ɓarawo in ya tuba to Allah ya yahe mai laihin da ya mai, amma duk waɗanda ya taɓa yi masata he ya ji ya nemi ya hiya wurinsu ko kuma ya maida musu abin da ya satan musu. Kaga aiki ya samu, tunda ya manta wasu ma da ya masata, tunda wani ya fi shekara 30 yana sata koko wasu kuma sun mutu, kuma kila sadda ya tuban bai da abin da zai biya mutane abin da ya cuce su ko. To don haka duk hukuncin da ba na Allah ba ne ko an gina shi sai kaga ya roshe, hankali bai ɗauka ta. To shi Allah ya ce faman taba min ba'di zulmihi, wanda duk ya tuba bayan zaluncin shi da yayi, wa aslaha ya gyara aikin shi, fa inna Allah yatubu alaihi, lalle Allah yana karɓar tuba ga wannan mutum. Da ka tuba kawai shikenan Allah ya hima. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah saka da alkhairi, Allah jikan mai. Allah ya ce alam ta alam, shin baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, lalle Allah gare shi mulkin sammai da ƙasa yake. Yu'azzibu may yasha'u, Allah yana azabtar da wanda yake so, wa yaghfiru liman yasha'u, kuma Allah yana gafarta ma wanda yake so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Sadaqallahu alazim. Kuskuren da muka yi.